Christopher Musa ya bayyana dalilansa haɗe da manufofinsa na ziyarar da ya kai wa sojawan ƙasar Nijar a matsayinsa na wanda ya nuna rashin goyon baya a dangane da ƙwatan mulkin da sojawan suka yi a cikin ƙasar Nijar ɗin. To kafin da mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Babban hafsan soja dakaran soja na ƙasar Najeriya Christopher Musa ya kai wata ziyara a ƙasar Nijar yayin da ya bayyana sanadi da kuma makasudin kai wannan ziyara da ya yi cikin ƙasar ta Nijar. Wanda ya tabbatar da cewa ya yi ne domin inganta zaman lafiya tsakanin ƙasar Najeriya da kuma Nijar, ta yadda za a shawo dukkanin kan waɗansu matsaloli da suke faruwa a cikin ƙasar ta Najeriya da kuma Nijar. Wanda a daidai wannan lokaci ya ce ya kamata a ce an yi magana da murya ɗaya, ta yadda waɗansu mutanen sai an yi magana suke fahimtar menene abin da yake faruwa. Ya ce rashin magana shine nan abin da ya jawo kuma ya haddasa rashin jituwar ƙasar Nijar da Najeriya, wanda waɗansu mutane masu wani buri a cikin ransu suke ƙoƙarin haddasa haka, suke ƙara hura wutar gaba da kuma ƙiyayya da tsana tsakanin ƙasashen guda biyu. Sai dai fa babu shakka su ƙasashen dankar tagawaye ne, tamkar Hassan ne da Usaini. Babu ta yadda za a ce Usaini babu Hassan ya ji daɗin rayuwa, babu ta yadda za a Hassan a ce babu Usaini ya ji daɗin rayuwa. Wannan maganganu da Christopher Musa ya yi, shugaban sojawan Najeriya, sun yi matuƙar ba mutane mamaki duba da irin kalamansa idan aka ɗauko na baya aka jona a lokacin da aka kwaci gwamnati daga mulkin demokaradiyya na ƙasar Nijar ɗin, wanda ya ce baya goyon bayan wannan lamari kuma yanzu yana cikin zaman shirin ko ta kwana na yaƙar ƙasar Nijar ɗin, wanda ya ce babu abin da zai hana yaƙi sojawan ƙasar Nijar ɗin. Sai kuma yau Allah ya waye garinsa sai ga Christopher Musa a cikin ƙasar Nijar tare da yaba ayyukan sojawan ƙasar Nijar ɗin, tare da nuna godiya tare da irin tarfar da suka yi mai a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ya tabbatar da cewa sojawan haziƙai ne kuma jajirtaccu, shi soja ne kuma su ma sojoji ne, baya ɗaya daga cikin wanda zai goyi bayan ganin cewa an kawo ƙarshen wani abu lamari inda wanda ya shafi sojawa ne. Shi ba ɗan siyasa ba ne, soja ne. Wannan magana da ya yi ta yi matuƙar girgiza mutane. Sai dai kuma hakan yana biyo bayan yanayin yadda waɗansu mutanen na Najeriya suke ganin watakila da yiwuwar ganin cewa shi ma ya kawo ra'ayin ƙwatar ƙasar a hannun mulkin demokaradiyya a yanzu. To masu mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan irin ɗan takaitaccen bayanin da Christopher Musa ya yi a wajen ganawa da sojawan ƙasar Nijar ɗin inda ya kai ziyara kafa da kafa. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.